A cikin wannan hadisin akwai darasi ga mata, akwai darasi ga iyayen mata, akwai kuma darasi ga maza. Na jin an gane. Iyaye in sun tashi za su ba da aure, galiban suna duba wani abu ne na daban. Suna duba wani abu ne na daban, watakila wanda ba shi da wani amfani sosai. Yanzu mata ta ɗaya biyu, in na je zan ƙara ta uku, abin da mutane za su kalla kawai, ko mata ta ɗaya zan yi ta biyu, abin da za a kalla kawai shine zan iya riƙe ta, ko ba gane ba. Wanda ba wannan ne abu mafi mahimmanci ba, ba dan na ce bai da muhimmanci. Saboda iya wannan muke duba, sai mu samu wani dolan namiji, sai mu ba shi aure, sai ya ƙara ta biyu ko ya ƙara ta uku, sai je tara mata a gida, baya iya sarrafa su, baya iya ɗaukan mataki in wata ta cuci wata, ai ta zaluntar wata, ko kuma ƙarfin su ya zo ɗaya a mai da gidan sansanin yaƙi, ai ta rashin mutunci a gidan, kullum faɗa, a raba kan 'ya'yan gidan, a haifarwa ga duniya 'yan iska. Saboda duk gidan da za ga ana wannan rigimar da mugun faɗan kishi da waye, za ga 'ya'yan gidan ba sa iya tarbiyya, ba sa kai samun tarbiyya. A tashi wasu yara da suke ta faɗan 'yan uba, a ɓata zumunci, a yi kaza. Duk me daga ina aka samu matsala? Da aka tashi ba shi aure ba a lura da cewa wai wannan jajirtacce ne da zai iya tsayuwa akan mace biyu. Ka san akwai wanda yana da mata biyu, ina da uku, wani yana da huɗu. Idan ni ne gwamnan garinsu, in aka gayan abin da ake yi a gidansa, sai na sa hizba sun zane shi, kuma ya zaɓi ɗaya a cikin matansa ya saki sauran. Saboda zai iya ci da su, zai iya ba su gurin zama, zai iya biyan buƙatar su ta sha'awa, amma ba zai iya kula da su ya musu tarbiyya kaɗai ta zalunci ɗaya ba. To haka ɓangaren iyaye su ma. A ɓangaren mata su kuma suna da wata babban matsala. Suna buƙatar namiji ya zama paradox, wata halitta mai kama biyu kishiyoyin juna. Tana so ta auri namiji talala wanda za ta sarrafa shi, ta ce zauna ya zauna, tashi ya tashi, tafi sai ya tafi, dawo sai ya dawo. Tana so ya zama haka. Sannan kuma tana so in wani ya zo zai cutar da ita kuma ya jajirce ya ƙwato mata ‘yanci. Ba zai yiwu ba, sai dai ki zaɓi ɗaya. Ko talalaɓuwa sakarai wanda za ki ta sarrafa shi, to kuma yanda kike sarrafa shi haka ƙanwarsa za ta sarrafa shi, haka yarsa za ta sarrafa shi, in ya ƙaro aure haka matar za ta sarrafa shi. Saboda haka in yarsa ta cuce ki ba zai iya ƙwato miki haƙƙinki ba. In ƙanwarsa, idan maƙociya, idan matarsa da ya ƙaro aure, duk wanda ya cuce ki yanda yake sakare a gurinki haka yake sakare a gurin waɗancan ma ba zai iya karɓar miki ‘yanci. Idan kuma jajirtacce ne, to shi kuma ba zai jajirtacce kuma ba zai yiwu kuma da wuya ka ga namiji tsayayye kuma yana iya yin wajen sauke haƙƙin matarsa, kuma wai matarsa ba a tsafi temar ba, wai tana sarrafa shi, zauna sai ya zauna, tashi sai ya tashi. Da wuya ka ga haka. Allah ya sa an gane. Kenan ita ma mace ta gane lokacin da kika ga a kai ai gaskiya ina son wani saboda zan sarrafa shi, to ki tuna kuma disadvantage din sarrafa shi. Ana ganewa? Sannan kuma wa'azi ne wannan, tarbiyya ce ga maza, ka zama jajirtacce kuma adali a tsakanin matanka. Kaga tsakanin Zainab bintu Jahash da Aisha, wa annabi ya fi so? Aisha. Amma da ta fasa kwano sai annabi ya ce ina'un bi ina'in, wallahi sai kin biya. Kwano da kwano, abinci da abinci, kuma sai da ta biya. Allah ya sa ana gane. To haka ake yi. Shi isa in dai kaga gidan mace biyu, gidan mace uku, gidan mace huɗu ana rigima da tashin hankali, yaƙi ci yaƙi cinyewa, to laifin mijin ne. In dai ba tsafe shi wata tai ba a ciki, a cikin hankalinsa yake, to laifinsa ne wallahi.
Na taɓa wannan maganar a gaban ɗalibai mata ummahat, wata ta ce, to malam ya zai? Na ce ba wanda ya fi shi sanin wace fitinanniya a cikinsu aiko. Zai bi tun matakin farko ya yi nasiha, ija aya, ija hadisi, itana mata amfanin zaman lafiya, ya yi iyayi har a kai gabar da zai ce haza firaku baini wa bainak, nan ne tasha da za mu rabu da ki, ki yi gaba na yi baya, ko ni na yi baya ke ki yi gaba, amma dai zaman nan ya ƙare. Don me ake aure ne? A samu kwanciyar hankali, a je gurin Allah ya ba da lada. To kana zaune da mace fitinanniya, tana haifar da rigima a gidanka, tana zalunta sauran matanka. Na ɗaya dai kai baka samu kwanciyar hankali ba a duniya, sannan za a je lahira Allah ya tuhume ka, kai ne a tsaye a kansu ka bari wance take zaluntar wance. Ka gara kurau, gara kurau. To wannan darasi ne mai girma a cikin wannan hadisi. Wannan yana nuna mana yadda annabi yake a gidansa ko? Annabi ba ragon namiji ba ne ba. Annabi ba ragon namiji ba ne. Kar ka ba wa ‘yarka ragon namiji. Kar ka ba wa ‘yarka shashasha. Kai kuma kar ka zama shashasha. Ke kuma kar ki auri shashasha. Ko ba gane ba ne? An gane? Wata rana wasu magina a kusa da gidana, wai ashe sun saba hawa sama, ba sa faɗa a unguwar. Kawai sai na zo na ga mutum a sama kuma zai iya gano gidana. Kuma na ƙwanƙwasa gida na ga matata ta zo ta buɗe gida ba hijabi. Ha? Na afka ta da faɗa. Ya ana aiki a sama? Ta ce ita ba ta sani ba, kenan ba a faɗa hawa sama ba? Wai eh ba a faɗa ba. Na koma na afka shi da faɗa, wai zai ce na yi abin da zai. Na yunƙura zan je in jeho shi daga kansu kafin. Sai na tuna dai bari ka gani. Kawai sai na tafi police station, sai na ɗauko ɗan sanda, ina zuwa na shiga shi. Wai kuma saboda al'ummar al'umma ce munafuka, wai ranar aka taru kuma 'yan unguwa ana ban haƙuri, na ce wallahi tallahi sai an kai shi. Iya abin da zan a matsayinku na makota na kun ta bani haƙuri, wallahi da sai an kai mu kotu, amma mu je police station a gama a can. Wai sai matan unguwa kuma suke ta munna, ƙara da masa haka. Su da mazajensu suna can ana leƙa su, babu ruwansu. To mace, yanzu wannan da 'yan uwana maza nake, mace tana so ta ga za ka tashi duniya saboda ita. Amma kawai ka zama wani talasu. Wallahi tallahi. Ko ba gane ba ne? Amin. Amin. Annabi fa ya tashi yaƙi fa a Madina, ya kori Yahuda saboda musulma ɗaya. Saboda musulma ɗaya. Hajjaji ibn Yusuf Saqafi ya tashi sojoji an kai hari wa wasu mutane saboda mace ɗaya. Ko ba a gane ba? Shi za mu ke gaya matan zamanin nan modern women. Wa'annan turawan ƙarya suke, su ne suka wulaƙanta mace, suka tozartar da ita, suka wulaƙantar da ita. A tarihin rayuwarsu a cike yake da cin mutuncin mace. Mace ba komai bace a wajensu illa kayan biyan buƙata, sex toy ne kawai a wajensu. Amma in ka koma tarihin musulunci, mu muke rawar daji a tashi sojoji, a tashi gari saboda mace ɗaya. Allah ya sa an gane. To kai ma in musulmin gaske ne, haka shi isa annabi ya faɗa a hadisi, ya ce wanda aka kashe shi yana kare mutuncin iyalinsa ya yi shahada. Su kuma ya ƙara faɗa a wani a hadisin kuma, addayyus la yadkhulul janna, wanda baya kishin iyalinsa da sauran mata da suke ƙarƙashinsa ba zai shiga aljanna ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dole ne namiji ya zama mai jajirtacce, ba talala kuwa ba ma. Ana ganewa kuwa? Me yasa malai ya kawo mana wannan hadisin a nan wajen?